'Yan koren Ibrahim Inyass ɗin da ya zo Najeriya su ne 'yan kore. Su suke zuwa wajen sarakuna da shugabanni su kamba shi, su kamba shi, su nuna walitakarsa. Wallahi da bakinsa ya ce Ibrahim Inyass yana da mata sama da 300. Ibrahim Inyass kafin ya mutu mata 300. Ba shi zo dai mata ya bata a wurin ya tsallaka, ko ba haka ya dinga yi ba ne? Kai, Ibrahim Inyass ya karantar da wannan. Kun tuna a Neja wani ɗan Tijjaniya, matansa nawa ne? 80. Ko ba shi ba ne? A nan Najeriya koyarwan waye? Koyan Ibrahim Inyass ne. Mata 80. Ya ma mutu, yana jin shekara nawa da suka wuce? Ina jin bai wuce shekara 4 ko 3 da mutuwa ba. Mata 80 kuma. Yawwa, ba mai yin sa sai dan iska. Ba mai da martani ba, dole mu mayar. Ga iskancin da suke a fili muna gani, ko ba muna gani ba? Muna gani, muna gani, muna gani suke yi. Yawwa, mai mara abun faɗa ma ya samu abun faɗa, balle mu da muke da abun faɗa, mu da muke kan na manzon Allah. Maulidi iskanci. Yawwa, ba mai yin sa sai dan iska. Ba mai da martani ba, dole mu mayar. Ga iskancin da suke a fili muna gani, ko ba muna gani ba? Muna gani, muna gani, muna gani suke yi. Yawwa, mai mara abun faɗa ma ya samu abun faɗa, balle mu da muke da abun faɗa, mu da muke kan na manzon
Nake gani a wai almajiran Dr. Idris Abdulaziz sun kai Saidi Abul Fatai Sani Attijani kotu saboda sun ya ce wa Dr. Idris Abdulaziz Dr. Jaki. To shi yasa na sa wa taken wannan program ɗin, "Ni ma na faɗa Dr. Jaki." Ni ma na faɗa Dr. Jaki. Don aji a haɗa kezzin ta yi armashi. Yawa, sai su haɗa biyu. A ba ɗaya shi ba shi kaɗai, ni ma na faɗa Dr. Jaki. In ban da rashin kunyan Wahabiyawa da 'yan Izala. Wai almajiran Dr. Jaki ne wai za su kai an faɗa, mun faɗa, mun sake faɗa, Dr. Jaki, Dr. Jaki in mun faɗa saboda a haɗa mu duk a kai mu. La ilaha illa huwa, ba ɗan iskan da zai zage mu ba za mu da zai zagi shehina ba zan zagi shehinsa ba. Ba ɗan iskan da zai zagi ubana ba zan zagi ubansa ba. Ba a haife shi ba, ba a yi shi ba, ba a haife shi ba kuma ba a yi shi ba. Duk wani irin cin mutunci ne bai yi wa shehi ba. Yanzu mu dawo ga bidiyon da na sa, ya ce Shehu Ibrahim yana da mata 300. Ai in kuna so a yi kes ɗin, sai an je an tono ɗan iska a cikin kabarinsa, ya zo ya tabbatar mana a ina shehi ya auri mata 300 don ubansa. A ina Shehi Ibrahim Inyas ya auri mata 300? A ina? Ya zo ya tabbatar mana wannan. Aje ai ba da ku za a yi kes ɗin ba. Mu mun yadda a tono gawan ɗan iska mu je kotu da shi, ya gaya mana inda Maulana ya Shehu Ibrahim ya auri mata 300. Gashi na sa bidiyon. Yanzu ga bidiyo na biyu da yake cewa, ya ce maulidi iskanci ne, ba mai yin sa sai ɗan iska. Ni ina maulidi, ni ɗan iska ne? Shi ne ɗan iska, ba ni ne ɗan iska ba, shi ne ɗan iska. Dr. Jaki shi ne ɗan iska, ba ni ne ɗan iska ba. Maulidi ina yi ne a bisa kyakkyawan niyya na, wanda hatta Ibnu Taymiyya ya ce wa ta'azimul maulidi wa ittihazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd nasi. Ya zage mu kaf, duk wani mai maulidi ya ce ɗan iska ne, duk wani mai yin maulidi ya ce ɗan iska ne. Dan kutumar ubansa shi waye ne? Shi waye ne? Gaba ɗaya fa ya haɗa mu kaf, mai yin maulidi ya ce ba mai yin maulidi ya ce sai ɗan iska. Ma'anan mu dukkan mu da shehinanmu da malamanmu kaf gaba ɗaya ya ce mu ‘yan iska ne. Wannan mutumin wai har zai zo Wai almajiransa su kai wani kara kotu in banda rainawa mutane? Eh? Saboda haka a haɗa mu a kai mu, ni ma na faɗa Dr. Jaki. Eh? Ga fa kalman da yake gaya wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, har ya mutu bai daina faɗa ba. Na ki sa bidiyon ne. Har ya mutu bai daina faɗa ba. Har ya mutu. Kuma kafin Abul Fatai ya faɗa, shi ya fara faɗa. Shi ya fara faɗa. Ga irin cin mutuncin da yawa irin su Sheikh Ado Musa. Saboda haka kar ku raina wa mutane hankali. Ɗan izala shi fa ya fara har kafirta mu a kasan nan fa. Shi ya fara zagin mu fa. Shi ya fara cin mutum. Shekaru 47 kuna kafirta mu, kuna zagin mu, kuna cin mutuncin mu. Ashe zagi ba daɗi. Alana wa kad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Duk shekarun nan da kuka yi kuke zagin mu, kuke cin mutuncin mu, ashe ba daɗi. Sai yanzu da muka fara ramawa har kun san ciwon zagi, har za ku kai kara? Kun makara, kun makara, kun makara. Wallahi tallahi ba ɗan iskan da ba zan zaga a kasan nan ba. Wanda in ka ga ban zage shi ba, to ban ji zagin sa ya shiga kunnen mu ba. Irin cin mutuncin da Albani suka yi mana, irin cin mutuncin da su Jafaru suka yi mana, irin cin mutuncin da wayannan malamai 'yan iska suka yi mana, kuna tsammani za mu saurarawa wani ne? Za mu saurarawa wani? Mun faɗa Dr. Jaki, na faɗa saboda a haɗa mu duk a kai mu kotu. Shi wane kundin doka ne ya bashi da ya zagi Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Shi wane doka ya samu? Shi wane doka ya samu da zai zo ya haɗa mu, mu kaf masu yin maulidi na duniya, malamanmu da shehinanmu, duk ya ce mu 'yan iska ne? Shi wane ƙarfi ya samu, wane doka ya bashi wannan ɗin? In ko ka faɗa in rama, wannan Allah ma ya bani dama. Yawwa, Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Allah ya bani dama in ka zage ni in zage ka. In ka zagi ubana ni ma in kama in zagi ubanka. In ka zagi malami na ni ma na san malaminka, in cuccubo shi, in zage shi, in ragargaza shi. In ka zagi sheyi na, na san sheyinka Ibnu Taymiyya, in ragargaza shi. Na san inda zan taba ka ji haushi kai ma. In ba ka so to kar ka zage ni. In ba ka so in taba malaminka to kar ka zagi malamina. In ba ka so in zagi sheyinka to kar ka zagi wannan ba ruwana da naka. Amma billahi la ba a yi fiɗan da zai zagi ubana in ƙyale shi ba. Shekaru na bai kai kuma na haƙuri ba. Wala in sabartum fa huwa la huwa khairul lisabirin. Shekaru na bai je can ba. Ina daidai ne yanzu in ka zage ni nima in zaga. In ka ci mutunci ne nima in ci mutuncinka. Yanzu shehinai nawa na yan izala wanda ba mu taba kama sunansu ba? Shehinai nawa ne na yan izala ba mu taba kama sunansu ba? Saboda ba su taba mu ba, ba su zage mu ba, ba su kafurta mu ba, ba su zagi shehinanmu ba, ba su zagi malaminmu ba. Nawa ba mu taba zagin su ba? In ana magana duk kasan nan akwai malamin da ya ci mutuncin bayin Allah irin Dr. Jaki? Wa ya bari? Bai bar 'yan izalan ba, bai bar salafiyan ba, bai bar kowa ba fa a duniya. Allah ban taba gani sinannen malami kamar Dr. Jaki ba. Bilal na faɗa na maimaita. Muna da kasa-kasansa kaf, gashi nan yanzu na samu ku wani. Yanzu gaba ɗaya mu 'yan maulidi, ɗan ɗarika Tijjaniya da ɗan ɗarikan Kadiriya da wanda ba sa ɗarikan kwata-kwata, amma masoya manzon Allah ne suna maulidi. Kaf ya haɗa mu ya ce maulidi iskanci ne, ba mai yinsa sai ɗan iska. To don ubansa shi waye? Wane doka ne ya bashi? Nigeria fa ya ba mu doka da ‘yanci cewa mu bauta wa abin da muka ga dama, banda ta da fitina. Wannan shine a dokar kasa muke da shi fa. Haramun ne ka sangome ni a dokar Nigeria, saboda dokan Nigeria ya baiwa kowa dama ya bauta wa abin da ya fahimta, ya bauta wa abin da ya ga dama. Saboda haka babu wani Da zai fito ya zage ni, ba zan rama shi ba. Dan waya baka dokan ka zage ni tun farko kai din? In ka zage ni, dole in rama. In ka zagi malami na, ni ma zan zagi malaminka. In ka zagi shehi na, zan zagi shehinka. Idan ba ka so, to kar kai maka zagi nawa. Saboda haka ku koma ku je ku gaya wa Dr. Jaki a kabari, zagin da ya yi mana, a dawo a yi masa hukunci a nan duniya kafin ya sake komawa barzahu. Mun yadda ko gawansa ne a bulala, a yi wa gawansa bulala, mu mun huce. A ɗauko ko gawansa ne a yi hukunci a gawan ma, a je a ajiye ko a prison, duk mun yadda duka. Amma ba da ku za mu yi case ba, tunda malamin ku ce, malamin ku kuma ya zage mu, shi ya sa muka zage shi. Saboda haka idan za a yi case ba da ku za a yi ba. Ku je ku tono Dr. Jaki, da shi za mu je kotu, mu danna wa alkali ya ji irin zagin da ya yi mana da cin mutuncin da ya mana, shi ya sa mu ma muka zage shi. Yauwa, saboda haka ba wani ɗan iskan da ya sai raina mana. Amma ban zage ka ba, baka zage ni ba. In na zage ka, in ka je kotu, wannan ka yi daidai, ka yi daidai, ka yi daidai. Ban zagi malaminka, bai zage ni ba, na zagi malaminka, wannan na zalunci malaminka, sai ka kai ni kotu. Ban zagi shehinka, bai zage mu ba, muka zage shi, ka kai mu kotu, ka yi daidai wannan. Mu je kotu ya kwato mana, ya kwato wa malaminka haƙƙi. Amma malaminka ya zage mu, ya kafurta mu, ya mushrikantar da mu, ya bidiyantar da mu. Malaminka ya zagi Shehu Tijjani, malaminka ya zagi Shehu Ibrahim, malaminka ya yi wa Shehu Ibrahim ƙage, ya yi masa sharri, sannan ya yi mana kuɗin goro gaba ɗaya, ya ce mana mu ‘yan iska ne. To don ubansa, don uwarsa, waye ne shi? Wani doka ne ya bashi ya zage mu a Nigeria? To Allahn da ya halicce mu ya ce in aka yi maka karama gwargwadon yadda aka yi maka. Yadda ya yi ta zagin Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, Maulanmu Sheikh bai ma san shi ba, bai taɓa a kawo mana clip ko ƙwaya ɗaya ne inda Maulanmu Sheikh Usman Bauchi ya taɓa zaginsa. Duk sharri ya ce masa shege kaza, a kawo clip ɗin, ina yake? A kawo clip ɗin. Bai ma shai bai ma san shi ba, shai bai ma san shi ba, a kawo. Amma ga sunan da yake kiran shehi, duk duniya kowa ya sani, duk duniya kowa ya sani irin zagi da shehi yake wa shehi. Saboda haka ni ma na bi baya Dr. Jaki. Yawa, Dr. Jaki, ni ma na faɗa. Saboda me? A je a sake rubuta takardan, a haɗa mu mu biyu, ga Abul Fatahi, ga Alhaji Ali. Yawa, mun cewa Idris Abdulaziz Dr. Jaki, mu je mu ga alƙalin da zai hukunta mu ko kuma alƙalin da zai kai mu prison, saboda mun ce masa Dr. Jaki. Yawa, muna da dalilai. Shi muna so fa mu saya a gaban Ubangiji. Yawa, abinda ake buƙata, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kai Allah, mun gode maka ya Ubangiji. Kaji adali Ubangiji yace kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjojinku in kuna da dalili. Hujja na alƙali, ya zagi shehi na, shi yasa ni ma na zage shi. Yanzu kam kaga yanzu wannan kaset da na kawo na sama ba ma magana, ni ma ya zage ni, ya ce mun dan iska, dan ni ina maulidi, ya ce duk mai yin maulidi dan iska ne. Bari in sake maimaita muku.
Maulidi iskanci ne, iya shege ne. Yawwa, ba mai yin sa sai dan iska. Ba za mu mai da martani ba, dole mu mayar. Ga iskancin da suke a fili muna gani, ko ba muna gani ba? Muna gani, muna gani, muna gani suke yi. Yawwa, mai mara abun faɗa ma ya samu abun faɗa, balle mu da muke da abun faɗa, mu da muke kan na manzon Allah.
To kun ji ko yan uwa, kun ji? Yace maulidi iskanci ne, iya shege ne, ba mai yin sa sai dan iska. Wallahi ni ba dan iska ba ne, sai dai kai ne dan iska, kai ne Dr. Jaki, kai ne dan iska. Dr. Himar, kai ne dan iska. Dr. Himar, wallahi kai ne dan iska. Kuma wannan sharrin da kai wa Maulan Shehu Ibrahim Inyass shi kaɗai ya isa ka jabge a cikin jahannamu har ƙarshen mutuwanka.
Dan lokacin da Allah zai ce maka wakifuhu innahum mas'uluna, ba amsan da ka isa ka bayar. Kai da kai zaka iya kai wa mutum sharri da ƙage, ka ce matan Maulana Shehu Ibrahim Nyass ya fi. To don ubanka ka gaya mana sunayensu. Kai da Albani, billahi la ilaha, Allah ya sine muku albarka. Har ya yi ijtihadi da Albanin, saboda Albani shi ma ya ce duk inda Maulana Shehu Ibrahim Inyass, duk garin da ya je sai ya yi aure. Wannan kaɗai ya ishe ku azabar lahira. Billahi, saboda ƙage bala'i ne. Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Manzo Allah yana faɗin manyan kaba'irori, yana kishin gide. Da ya zo na uku ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala. Sai da sahabbai suka ce laita ku sakata, ina ma da yayi shiru. Sannan tukun manzan yayi shiru, manzan Allah yayi shiru. To wannan fa shine fa shaidan zur, wannan shine kaulu zur, wanda mutumin da baka da hujjan da zaka bayar ka bayar. Musulmi dan uwanka ya zama irin wannan, yayi shuhura a duniya, ka ce wai matansa sun kai 300. To da Allah wannan kadai bai isa ka ba, ka yi iya rayuwarka a cikin jahannamu. Wannan kadai fitinan bai ishe ka ba. Sannan wai almajirin wannan mutum zai, wannan fa ɗaya ne fa a cikin miliyoyi fa zagin. Yanzu inda zan ɗauko wannan, sai na kawo muku dubbansa, dubbansa. Yanzu ga wannan ma, bari ku ji wannan ma. Waɗanda aka zuba musu boma-bomai suna filin maulidi da aka yi buka aka musu, ya ce ba su yi shahada ba, sun mutu a filin banza. Ga shi nan bidiyo ɗin. Irin wayannan bidiyoyin muna da su la tu'addu wa la tuhsa na cin mutuncin da wannan Dr. Jaki ya yi mana. Saboda haka azifatul lazifa laysa laha min dunillahi kashifa. Ai irin wannan zalika ma kunna nabki, wannan shi muke buƙata. Wai dan iska dan izala basalafe, wai har shi zai kai dan ɗarika kara, wai an ci mutuncin malaminsa. Inda za mu ɗauko kasa-kasai tun daga su Abakar Gumi da su Sama'ila Idris har ila yau na haza, akwai mutumin da ba za mu taso shi daga kabarinsa ba. Akwai kafirta mu kuka yi ba, kafirta mu kuka yi ba, dungurungum gaba ɗaya kafirta mu kuka ba, irin sharri da baka ba, wanda fa mu ne yanzu muka fara ramawa fa. Shehinan mu na baya fa ba sa ma magana ba, ba sa ma magana ba. Kun kafirta mu, kun mushrikantar da mu, kun bidiyantar da mu, kun zage mu, kun ci mutuncin mu shekaru 47. Amma wai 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 dan iskan dan izala, yau dan iskan basalafe, wai har yana da bakin magana zai kai ni kara ya ce na zage shi. In muka dinga ɗaure ɗan izala a zagi, akwai ɗan izalan da zai rage a kasan nan? Ashe ba daɗi. Wai wanzami baya son me ake cewa? Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi tallahi idon mu abu da garau yake, ba mu ɗin na da ba ne. Yawa mu yanzu in ka taba mu, wallahi tallahi za mu taba ka. Amma in baka taba mu ba, wallahi ba za mu taba ka ba, za mu shiga huruminka. Amma ba a yi ɗan iskan da zai zage ni ba zan rama ba. Amma in na zage ka, ban zage ka ba, baka zage ni ba, to wannan ka kai ni ko ina ka kato hakkinka. Malamin ka bai zage ni ba, na zage shi, ka kai ni ko ina. Shehin ka bai zage ni ba, na zage shi, ka kai ni ko ina. Wani irin kidahumanci ne yake damun ku? Wani irin kidahumanci ne? Yanzu ma ina da bidiyon da wani yaro da ya dinga zagin Maulana Shehu Ɗahiru, shi ma ɗan Bauchin ne. Ina da bidiyo, ina da bidiyo, ina da bidiyo. So amma duk wannan ba shi ne muke yi ba. Wannan dai shi mai kezin gashi nan.
Saboda haka shi yasa na sa wannan take shi ni ma na faɗa Dr. Jaki. Yawwa. Uba bai fi uba ba, malami bai fi malami ba, uba bai uwa bai fi bata fi uwa ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa kada wani ya zagi ubansa. Manzo Allah ya ce, sahabbai ka ce, yaya mutum zai zagi ubansa? Ya ce wani mutum ya buɗe bakinsa ya zagi uban wani. To lokacin da ka zagi uban wani, ubanka ka zaga. In ba ka so a zage ka, kar ka zagi wani. In ba ka so a zagi ubanka, kar ka zagi uban wani. In ba ka so a zagi sheyinka, kar. Wannan shine salam. Amma in ka zage ni, in ka zagi malamina, in ka ci mutuncin ɗarika na, in ka kafurta ni, kai wane doka ka samu ka zage ni? Wane yanci ka samu a Nigeria wanda kai kake da shi ni ba ni da shi? Da Allah ka gaya mu. In banda kai wawa ne, kai dabba ne, ai kai da ubanka ɗin duk jakuna ne, shi yasa har kake kai wani kotu. A shi Dr. Jaki wane dama ya samu a Nigeria da zai zagi maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Wane dama ya samu? Wane hukunci, wane doka ne ya bashi yayi wannan zagin? Wane mu kuma ba in muka rama mun yi laifi, amma shi da ya yi zagin bai yi laifi ba. Mu da muka rama mu muka yi laifi, amma kai ko an yi dolo a wajen, kai wawa ne, kai ɗan iska ne, kai wawa ne, kai wawa ne. Amma in ba malamin ka bai zage ni ba na zage ka, to wannan to kai in ka kai ni kotu kai magana ta daidai. Saboda haka an uwa nan za mu dakata. Allah shi yasa Allah ya ce fa in aqabtum fa akibu bi misli ma uqibtum. Idan an yi maka, kai maka rama gwargwadon yadda aka yi maka. Wannan hukuncin Ubangiji ne, ba hukuncin uban kowa ba ne. Allah da muke bauta masa shi ya ce. An fahimci zancen ko? Shi ya ce idan ka zaga, idan an yi maka karama. Shi yasa Allah yake cewa wa katamna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzuna bil luzuni was sinna bis sinni wa juruhu hakisas. Shi yasa Allah ya kafa doka. Wa katamna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Idan ka kashe rai to kai ma a kashe ka. Ah, baka kashe ba, waye ce zai zo ya ce zai yi kiyasi a kanka? Ai idan ka kashe ne aka ce a kashe ka. Kaga shari'an ko simple. Dan ka zage ni ne shasa ni ma na rama. Ka bi abin da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. In ka kashe rai a kashe ka. Wal aina bil aini, idan ka cire idon mutum kai ma a cire naka. Idan ka cire kunnen wani kai ma a cire naka. Kunne bai fi kunnen wani ba, kunnen ka bai fi kunnen wani ba, idon ka bai fi idon wani ba, ranka bai fi ran wani ba, hakorin ka bai fi hakorin wani ba. Shi yasa Allah ya ce wa katabna alaikum fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruhu hakisas. Wawaye, shari'a ma ba ku karanta ba. Baka kashe ba, wa ya zo ya ce zai kashe ka? Wanda ya zo ya kashe ka to ta'addanci yayi maka, to shi ma in an same shi a kashe ka, a kashe shi. Shine hukuncin. Amma ba Allah bai ce kana zaune a zo a kashe ka ba. Amma in ka kashe, Allah ya ce a kashe ka. In ka cire wani ido, a cire naka. In ka cire wani kunne, a cire naka. In ka cire wani hanci, a cire naka. In ka cire wani hakori, a cire naka. Dukkan abin da aka cire, ka cire wani nakan bai fi na wani ba. Saboda haka ubanka in ya zage ni, ni ma zan zagi ubanka. Saboda haka in baka so kana jin haushi, ka gaya wa ubanka kar ya zagi ubana. Yawwa, in an zagi malaminka zaka ji haushi, to ka gaya wa malaminka kar ya zage ni. Ka gaya wa malaminka kar ya zage ni. In an zagi shehinka zaka ji haushi, to ka gaya wa shehinka kar ya zagi ne, kar ya zagi nawa ni ma, kar ya zagi shehina, kar ya zagi malamina, kar ya zagi akidana. Allah ya bani dama, la ikraha fid din hatta bayyana rushd min al-ghayb. Babu tilastawa a addini, inji Allah. Ka bar ni in yi abin da na fahimta. Ba ka da dama ka kafurta ni, ba ka da dama ka mushrikantar da ni, ba ka da wannan, duk ba naka ba ne. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna.
Kuma Nigerian akan doka muke tafiya, ba da jahilci ba. Doka bai baka ka zage ni ba. In ko doka ne ya baka dama ka zage ni, to dokan da kai ka samu ka zage ni din, ni ba ni da wannan dokan kenan. Ni ba ni da wannan immunity. Kai kake da wannan immunity, ni ba ni da wannan immunity din. Saboda kai zaka iya ka zage ni, in ka zage ni sai dai in yi shiru, ranka dai da alangoro, kamar gwamnoni na yanzu suna kan gwamna, suna da immunity, za su iya su yi komai. Ko kai ma immunity kake da shi, zaka zage ni, ni ba zan iya ramawa ba. To abokan abun kar a fara. Yawa, in Izala bai kamata ya kai wani kara a kasan nan ba, ya ce wai an zage shi, ko an zagi ɗarikansa, ko an zagi ubansa, ko an zagi shehinsa, ko a ɗan Izala in yana da kunya, wallahi bai kamata ya yi ba. Shi yasa manzala ke cewa iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan baka da kunya zaka yi ka aikata wannan rashin kunya ne. Wannan rashin kunya ne. Inna mimma adrakan nasu min qalabin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka da kunya sai ka aikata komai. Malamin ka ya zage mu, ya ci mutuncin mu, ya kafurta mu, ya zagi shehinan mu, ya zagi malaman mu, shikenan wani dan ya zage shi sai yanzu da kuka san cewa zagi akwai zafi. Kun makaro. Saboda haka duk ku tara mu, duk ku tara mu, duk ɗan uwa, duk ɗan uwa ku dinga rubuta Dr. Jaki. Duk ku rubuta Dr. Jaki. Kowa ya rubuta Dr. Jaki saboda a kai mu dukkanmu a rufe mu. Yawa, kowa ya rubuta Dr. Jaki. A wall ɗinku ku rubuta Dr. Jaki. Eh, ku sa foton Dr. Jaki, ku rubuta Dr. Jaki. In zakin ba akwai ba daɗi, to nan gaba kar ku zage mu, mu ma ba za mu zage ku ba. Yawa, kar ku zage mu, mu ma ba za mu zage ku ba. Amma billahi la ilaha, ba a haifi ɗan da zai zage ni ba zan rama ba, ba a haife shi ba. Kowaye ubansa, in ka zage ni wallahi zan rama. Kowaye ubanka, in ka zagi Shehu Tijjani, ni ma zan zagi shehinka, na san ɗan Taimiyya. In ka zagi Shehu Ibrahim, ni ma na san ma shehinka, zan zage shi. In ka zagi Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, ni ma na san naka, zan zage shi. Ni ma zan zage shi. Ba mahalukin da zai zage ni ba zan rama ba. Amma ba zan zagi wani ba, ba zan zagi wani ba. In na zagi mutum bai zage ni ba, in na shiga hurumin wani bai shiga hurumina ba, to wannan lalle ya kamata doka ta yi aikinta. Amma ka zage ni ka ce wai ni kuma saboda ni sha-sha-sha ne in saya in ganka. Oh, sannu malam, sannun ku almajiran Dr. Jaki, almajiran Dr. Jaki. Haba, haba da Allah, ya za ku zama wawaye balidai? Ai da tun lokacin da yake zagin mu kuna Allahu akbar, kuna kabbara. Ashe ba daɗi. Eh, ku zage mu, yana zagi mu, yana cin mutuncin mu, ya kafurta mu, kuna Allahu akbar, kuna cewa shu abu nan imamu tauhidi, kuna jin daɗi. Kai, amma ku wawaye ne wallahi. Manzo Allah yayi gaskiya da ya kira ku da sufaha'ul ahlam. Ku wawaye ne. In banda wauta, yanzu ku almajiran Dr. Jaki har za ku kai wani kara ku ce wai an cewa Dr. Idris Abdullahi Dr. Jaki. To shi ya zagi namu, shi kuma wani ni shine fa har yanzu abu da na kasa gane, wai shi Dr. Jakin wani immunity yake da shi da ya ci ya zage dukkanmu? Yanzu dai gashi na nasa kaza, ya ce maulidi iskanci ne, ba mai yin maulidi ya ce sai ɗan iska. Dukkanmu da muke maulidi a duniya ya kira mu mu 'yan iska. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata, sako ya isa. Saboda haka kuma gwamnati ta sani zaluntarmu da aka yi a kasan nan shekaru 47 ba mu manta. Zaginmu da aka yi, babu wani kotu, ba wani shugaba, ba wani shugaban kasa, ba wani alkali da ya ce wannan zagin da kuke wa 'yan ɗarika bai yi ba, kafirta 'yan ɗarika da kuke yi bai yi ba. Tun da muke a kasan nan babu wani shugaba, babu wani gwamna, ba wani shugaban kasa, ba wani loya, babu wani alkali da ya fito, ba wani ɗan sanda, ba wani jami'i ko hukuma da ya fito ya ce zagin da kuke wa 'yan ɗarika ba daidai ba ne. Kafin da ake a kasan nan babu, ba mu taɓa yi ba, kuma ba mu kai kowa kara ba.
Waɗanda ma aka kai su daidaiku, wasu 'ya'yansu ne suka kai, kuma su mahaifinsu bai zagi wani ba. Yanzu misali da 'ya'yan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi za su kai kara, Maulana Sheikh Dahiru bai taɓa zagin Dr. Jaki ba, amma duniya ya san me yake gaya masa. Saboda haka kuma wannan ɗin ita ce za ta kai mu inda muke so ɗin. Shi ya sa muka fito muke ramawa ɗin. Don me? Akwai target namu, akwai inda muke so za mu je mu yi landing, tana zuwa. Yawwa, tunda yanzu mun fara ramawa kun fara jin haushi, dama gurin muke so mu je. Wannan inda kuka je ɗin nan, mu dama nan muke so mu je mu yi landing. Yawwa, ai daga nan doka za ta fara aiki. Doka za ta fara aiki. Tunda shekaru 47 doka ba ta aiki, ana kafurta mu, ana zagin mu, ba mu taba kai wani kara ba. To yanzu tunda har kuma kun iya zagi ba daɗi, to za a je inda za a yi landing ɗin. Inda za a yi, ai alkalan ba mahaukata ba ne. Za a je inda za a yi landing. To kun kawo Abul Fatahi ne ya cewa Dr. Jaki, abin nan malaminku Dr. Jaki, to shi malaminku bai taba zagin wani ba. Yanzu akwai amsa da za ku yi? Za ku bayar? A ce ni ne alkali, kawai tambaya ɗaya za mu yi muku. Ok, shi Abul Fatahi ne ya ce wa malaminku Dr. Jaki, shi yasa kuka kawo kara? To yanzu ina malaminku Dr. Jakin? Ya mutu. To ku za ku ba da shaida malaminku Dr. Jaki shi kuma bai taba zagin wani ba, bai taba zagin malaminsu ba. To daga nan da Allah wani amsa za ku bayar? Sufahawul ahlam, wawaye kawai, dabbobi, jakuna. Ai kai da kake da kashi mai bunu a gindi baya kai gudumawan kashe gobara. Ku da kake da kashi irin wannan dubbai, muna da kasa-kasai miliyoyi jabge na malamanku 'yan iska daban-daban. Ashe zagi ba daɗi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Za mu je inda za a sauka ɗin, wanda nan gaba wani bai isa ya kama ko sunan ɗarika ba, za mu je wajen. Ai wannan fagen shi muke so a karasa, kuma muka ji daɗi ta wajen ku aka fara. To za mu je inda kowa a Nigeria doka za ta ce to kowa ya bautawa abin da ya fahimta, banda zagi, banda sokana. Dama mu muna da aikin yi, muna da lazimin safe, muna da lazimin yamma, muna da zikiri, muna da salatin annabi, muna da karance-karancenmu na Kur'ani da hadisan manzon Allah da sallolinmu guda, muna da abin yi barjak. Ku kuka zo kuka wargaza kasa saboda ba ku da abin yi, kuka hana mu komai. Muna da maulidi, muna da kaza, mu je mu zauna mu shakata, mu yabi manzon Allah, mu ji daɗi. Mu muna da abin yi. Saboda haka wannan abin da kun ga muke yi, ku kuka samu dama muke yi, ku kuka samu. Ran da kuka daina, mu ma wallahi tallahi ba ku sake ganin mu a social media mun kama sunan wani ko mun zagi wani ko sunan kungiyan wani ba, dan muna da abin da muke yi. Za mu koma mu ci gaba da abin da muke yi. Wannan Allah ya kai mu ran da za a je a zauna. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin